Bayya'ul Matar. Akwai wani shehi a Sudan lokacin, shi ana ce masa Bayya'ul Matar, sai da ruwan sama yake, sai ya karɓi kuɗin mutane a garinsu, sai a musu ruwan sama. To sai aka samu wani Ahlus sunna, sai ya ce ba zai ba da kuɗin ba, kar a masa ruwan a gonarsa. Da aka zo aka narka ruwan sama, sai aka yi a gona hada na Ahlus sunna. Da aka zo aka ce, shehi, to gashi an yi ruwa, ya ce na tausaya masa ne saboda ku. Bayya'ul Matar sunansa. Kuma shi wai daga cikin karamansa, wa kana yujami'u zawjatahu min al-bu'di, daga nesa yana iya saduwa da matarsa. Laqad jama'aha wa huwa fil hajji fi Makkata wa huwa fi Sudan, summa anjabat minhu. Ya je aikin haji yana Makka, amma ya sadu da ita tana Sudan har ta aihu. Ana akwai dogon abun. To in dai iskanci ne, Allah ya kiyaye dai mota ta taka mu ga yadda zai kare. Wannan kaga shegantaka ce kawai. Sannan ya zo a cikin littafin al-Fayudat ar-Rabbaniyya fil Asr wal Awrad al-Qadiriyya.